بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Kamar yadda masu iya magana suka ce, ilimi shine ginshiƙin zaman duniya, domin kuwa duk al'ummar da ba ta da ilimi ba za ta taɓa samun ci gaba ba. Hakan ne ya sanya makarantar Madarasatul Ɗanladi Makari da ke Tudun Wada Kaduna ta dukufa ilmantar da yara akan ilimin addinin Musulunci, wanda shine ke jagora wajen kai mutum ga samun tsira daga gurin Ubangiji. Hakan ya sa a wannan karan ma ta gudanar da saukar karatun Alkur'ani mai girma karo na tara, inda ta yaye ɗalibai sama da 35, maza da kuma mata. Ɗalibai masu sauka sun karanto su daga cikin ayoyin Alkur'ani mai girma kafin su karɓi shahadarsu kamar haka.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة، إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم.
Jim kaɗan bayan karatun nasu ne aka miƙa musu shahadarsu ɗaya bayan ɗaya, inda 'yan uwa da abokanan arziki suka kasance cike da farin ciki da kuma murna. Khadija Musa Abubakar tana ɗaya daga cikin ɗalibai masu sauka, ta yi kira ne ga mata 'yan uwanta da kada su bari a bar su a baya wajen neman ilimin addini, domin da shi ne za su san yadda za su zauna da mazajensu idan sun yi aure.
Ina cikin farin ciki, iyayena sun tsaya tsayin daka, kuma mu ma da irin daidai gwargwado dai a ce maka ka tafi makaranta yau ka tashi gobe ka ji irin dai ba daɗi haka, tun ana kaɗa ka ka zo da hankalin kanka kake zuwa makaranta. To alhamdulillah, yanzu lokaci ya har muka kai mun haddace izu 30, kuma mun yi walimar saukan mu. Alhamdulillah, ina cikin farin ciki sosai. Abin da zan ce wa 'yan mata iri na cewa shi fa ilimi baya manyanta kuma baya, in dai zaki yi shi zaki yi shi. Don haka su tashi su nemi ilimi. Yau zaka ga wancan ta haddace Qur'ani ma gabaki ɗaya, wancan ta haddace wani yanki na Alƙur'ani, wannan kuma yana tana ta yi saukan Alƙur'ani. To kake watsar da shi kuma gabaki ɗaya ki ce ke ba za ki komai ba. Dole sai kin tashi kina haɓakawa, kina yi ko da yaushe ko da yaushe.
Haka su ma sauran ɗalibai masu sau sun nuna godiyarsu ne ga iyaye da suka taimaka musu har suka kai ga sauke Alƙur'anin mai girma.
Sadiya Usman Hussein. Ina godiya ga iyayena, Allah ya saka musu da alkhairi, da suka ɗau nauyin biya mun kuɗin makaranta. Ina godiya ga malamaina da suka bani ilimi mai amfani.
Sunana Shamsiya Ibrahim Aminu. Alhamdulillah, ina godiya ga malamaina da iyayena da suka tallafa mu har na kai wannan matsayin. Har na yau nake farin ciki, ina farin ciki sosai da Allah ya sa yau ina ɗaya daga cikin masu saukan.
Sunana Yusuf Muhammad Khalil. Insha Allah, saboda haka mun gode wa Allah da ya nuna mana wannan rana ta ranar da muka sauke Alƙur'ani mai girma.
Sani Salisu Abubakar. Yana kira da 'yan wasu sauran matasa, musamman a wannan zamanin da muke ciki. Ilimi ya ɗan yi karanci, ya kamata matasa ɗan.
Shi kuwa malamin makarantar Madarasatin Ɗanladi Makari, Malam Muhammad Ahmad Khalil, ya yi tsokaci ne akan ƙalubale da makarantar take fuskanta.
Alhamdulillah, ina roƙon dukkan wanda yake da hali, yake da kuma iko, yake da dama, to ga ƙofa a buɗe. Ana da awan taimakawa addini, to gashi ƙofa a buɗe. Haka duk wanda yake so ya taimaka ma addini, to ya zo makarantar ne ya tallafa mana kuma ya ba mu gudunmawa domin makarantar ta gyaru, ta zama na zamani gwargwadon hali.
Malam Muhammad ya kuma buƙaci ɗaliban da su kula tare da mai da hankali da karatunsu yadda ya kamata. Ƙarshen rahoton kenan. Usman Ibrahim.